أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa muminai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu, ya mana arzikin haɗuwa da wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya falaloli a cikinsa wanda la tu'addu wa la tuhsa. Yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiyya. Insha Allahu za mu karanta wasu ruwayoyi daga wani littafi na wato Al'arba'una Hadithan, wanda a Markazin Nun su suka yi idadinsa. Hadisai 40 ne suka tsatsamo su daga cikin littattafai, daga cikin ruwayoyin ma'asumai alaihimus salam, domin ya zama cewa mun amfana da su insha Allah. Wannan ɗan littafi ya ƙunshi babuka guda bakwai ko babi guda bakwai ya ƙunsa a ciki, kuma kowane babi akwai ruwayoyi da aka rawaito daga wato ɗaya daga cikin imamai, musamman ma Imamu Sadiq alaihi salam. Aka tsintsinto waɗannan hadisai daga musamman littafin Alkafi na Sheikh Al-Kulaini, Quddisa Sirruhu. Babi na farko shine naf'un nasi, sai babi na biyu khidmatul muslimin, sai babi na uku idkhalus sururi alal mu'minin, sai babi na huɗu qada'u hajatul mu'minin, sai babi na biyar shine as-sa'i fi hajatul mu'minin, babi na shida kuma it'amul mu'min, sai babi na ƙarshe na bakwai shine iltaful mu'min wa ikramihi. Insha Allahu za mu ɗauki babi ɗaya bayan ɗaya, bakin gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, sai mu karanta domin mu amfana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana gabaki ɗaya da sauran al'ummar muminai, musamman a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu. A babi na farko shine naf'un nasi, wato amfanar da mutane. Wato shi ɗan adam abin da ake da buƙata ya zama mai amfani har kuma ya amfanar da wasu. A ƙarƙashin wannan babi akwai hadisai kamar guda huɗu da aka rawaito daga Imamu Sadiq alaihi salam. Hadisi na ɗaya yana cewa anil Imamu Sadiq alaihi salam, shi Imamu Sadiq shine imami na shida daga cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma khalifofin manzon Allah guda 12, to shine na shida daga cikinsu. Kuma ana kiransa ma da malamin malamai. Kusan dukkanin malaman mazahib ɗin da ake da su, kusan dukkaninsu, musamman waɗanda suka fi shahara guda huɗun nan, za ka samu ko dai sun yi karatu wajensa direct ko kuma sun yi karatu wajen ɗalibansa. Saboda haka dukkanin sun yi itirafi da tumbatsarsa a ilimi. So kuma wannan ba mamaki ba ne, saboda ɗan Imam Muhammad Bakir ne, kuma jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda kuma su ne khulafa, halifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi yana cewa daga Imamu Jafar Sadiq alaihi salam kala, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo mai tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, al-khalqu iyalullah, wato halittu, waɗannan halittun na Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗayansu iyalan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Fa ahabbul khalqi ila Allah, mafi soyuwan halitta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, man nafa'a iyalullahi wa adkhala ala ahli baitin sururan. Shine wato mafi soyuwa a cikin wannan halittun na Allah subhanahu wa ta'ala a wajen Allah ɗin, shine wanda yake amfana da iyalan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yake shigar da farin ciki wato ga ahalin gida. Iyalullah a nan ana nufin ibadullah, ma'ana wanda ya fi A cikin halittun Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ya fi so shine wanda ya fi amfanar da bayinsa, kuma yake shigar da farin ciki ga ahalin gida. Ahalin gida, imma ya zama ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma kai ahalinka da Allah subhanahu wataala wato ya mallaka maka su. Domin a wani hadisi manzon yana cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. To saboda haka shigar da farin ciki ga ahalin gida wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake so, kuma Allah subhanahu wataala yake ya zama mai yin wannan ɗin shine mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu amfani kuma masu amfanarwa. Allah ya sa abin da muka karanta ya zama mai amfani gare mu da dukkan kuma wanda Allah ta'ala ya kai zuwa kunnensa. Wannan hadisi an ciro shi a cikin littafin Alkafi na Sheikh Al-Kulaini, juz'i na 2, shafi na 164. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alibaitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.